Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine wato harin da Houthi suka kai, wato dakarun Yaman akan Isra'ila ko ba dai. Harin da Amir Hasari ya kamanta shi da harin gwamurzu tsakaninsu da wato sojoji na Amurka waɗanda ke kula da jirgin USS Harry na ƙasar Amurka. A wannan karon Houthi sun sake maimaita hari mai zafi akan Isra'ila kan filin jirgin saman Ben Gurion, sai kuma sake yin hari akan wannan jirgi na wato USSM hari kamar da za mu ji a cikin wannan shiri yanzu insha Allahu ta'ala. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine wato kutsawa sojojin Isra'ila. Kutsawar sojojin Isra'ila wani yanki na birnin Rafa, yankin Tal Sultan, wanda muka yi magana akan sa jiya. To zai za mu faɗaɗa bayani akai yanda sojojin Isra'ila suka tsare sama da mutum 50,000 mazauna wannan yanki, wanda sun haɗa da hadda wato jami'an agaji. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna akai shine harin Yokneam, yankin Yokneam Elite da ke wato kudancin Haifa na Isra'ila, wato yankin da Isra'ila ta mamaya, wanda mun yi tsokaci akan wannan a group, inda wani ba Falastini kamar da sojojin Isra'ila suka ce bincike ya tabbatar musu ba Falastini ne ya kai hari akan Isra'ilawa, harin kadewa da mota da harin wuka da buɗe wuta da bindiga. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tun daga shekaran jiya ne sojojin Isra'ila suka fara mamayar yankin birnin Rafa, inda a jiya suka kutsa a yankin Tal Sultan, ko mu ce a jiya ne mugun aikin su ya tsananta, inda suka tsare sama da mutum 50,000 waɗanda suke mazauna wannan yanki. Waɗannan mutane mutane ne da aka ɗauki lokaci ana musu ɓarin wuta, wanda ba iya wannan lokacin ba, tun kusan wato ko fara wannan yaƙi, tun kusan fara wannan yaƙi ake wahalar da mutanen yankin Tal Sultan, inda a baya tun bayan harin 7 watan Oktoba sojojin Isra'ila suke ci gaba da kai har-hare a wannan yanki, wanda tsawon lokaci ana ƙaƙaba musu takunkumi, ana wato kai musu har-hare, an rusa gine-gine. Yankin Tal Sultan yana cikin garuruwan yankunan da Isra'ila ta yi rusau na ban mamaki, wanda in ka so ka iya cewa ta mai da yankin kufai. Bayan wannan kuma ta kama mutane da yawa a yankin, ta yi abubuwan da ta yi. To fa bayan an ce an tsagaita wuta an koma wannan guri, kowa ya koma wajensa, Isra'ila ta sake ci gaba da yin abin da take a dawo da ta yi a karo na biyu, inda tun daga shekarun jiya take ci gaba da mamayar yankin. A jiya ta tsare sama da mutum 50,000 da ke yankin. Abin mamaki a yau ɗin nan kuma ma dai sojojin Isra'ila sun ƙara mamayar wannan yanki na Tal Sultan tun daga sanyin safiya, inda suka fara kai hari suna mai kan uwa da wabi. Sun yi kisan kiyashi, sun yi rusau, sun rusa gine-gine. Wanda tun ajiya ana magana sun tsare sama da mutum 50,000 waɗanda sun haɗa da motocin agaji guda uku da na Red Cross waɗanda suka kutsa wannan yanki. Zuwa yanzu ba amo ba labarin su, domin ko an kira su a waya ba a jin su. Duka fararen hular da ke wannan waje ba labari akan kowa, haka zalika su waɗannan jami'an agaji kwata-kwata babu labari akan su. Jami'an agaji na Gaza suna kira da babban murya akan wato ƙasashen duniya su shigo, sannan ƙungiyoyi na duniya su sa baki akan wannan abu, kamar yadda wato mai magana da yawun sai faɗa ke cewa muna haɗa duniya da Allah da ƙungiyoyi na ƙasashen duniya da ƙungiyar Red Cross da su gaggauta shiga tsakani domin sanin makomar fararen hular da ke yankin da ma'aikatan agajinmu da jami'an Red Cross waɗanda har yanzu babu amo babu labarinsu. Wannan fa duka aiki ne na ta'addanci wanda ake a idon duniya. Duniya tana kallo amma ta yi shiru. Abin kunya ne kamar yadda wani daga cikin Falasɗinawa ya faɗa, duniya tana kallo. Duk da irin rusau da Isra'ila ta yi a Gaza da kisan kiyashi da ta kashe sama da mutum 50,000, wanda wasu binciken suna cewa sama da mutum 60,000, duk da na ga wani shafi na Falasɗinawa Mabulariga ya ce sama da mutum 100,000. Magana gaskiya bai kai haka ba, amma dai an kashe wato dubunnan ɗaruruwan mutane. An kashe afuwan ɗaruruwan mutane wanda sun kai adadin da aka ambata sama da mutum 50,000 ko ma a ce sama da 60,000. Duk da irin wannan kisan kiyashi da Isra'ila ta yi, ta aikata laifin da ba a taɓa aikata irinsa ba a duniya, aka zo aka ce an tsagaita wuta, duniya tana murna da hakan. Sojojin Isra'ila suka sake komawa akan idon duniya, duniya ta ƙara shiru. Wannan shine abin kunya na ƙarshe da duniya ta yi, musamman al'ummar Larabawa. Kamata a ce ɗabi'ar ɗan adam ta motsa a wannan lokacin idan ba ta motsa a lokacin farko ba.
A dubi abin da muni sosai lokacin da aka je aka yi mamaya a baya, aka yi abin da aka yi tsawon shekara 2, kuma yanzu a ce za a sake kuma bayan an tsagaita wuta a lokacin da aka ƙaƙaba Falasɗinawa takunkumin hana su ruwan sha, hana su wutar lantarki, hana shiga musu da magani, kayayyakin agaji, dukkan wasu kayayyaki na more rayuwa, abin da ɗan adam sai ya ci ya sha zai rayu, an danne musu, an bar su a mawuyancin hali, kuma a dawo a ci gaba da yi musu kisan kiyashi. Na ƙasa sojojin ƙasa na danna kai, na sama na ci gaba da barin wuta. Wannan gaba ɗaya abin da Falasɗinawa da Isra'ilawa da yawa daga cikin masu fashin bakin su da 'yan siyasar su daga cikin manazarta ke faɗi, abu ne da ba shi da alaƙa da tsaron Isra'ila, ba shi da alaƙa da martani ga harin 7 watan Oktoba, yana da alaƙa ne da cimma manufofin Benjamin Netanyahu da Itamar Ben Gvir. Kawai manufofinsu ake so a cimma shine ƙoƙarin yin kisan kiyashi da ƙare dangi a Gaza, tare da tabbatar da manufar Donald Trump na tilastawa Falasɗinawa su bar yankunan da suke. Da haka wannan yanki yana cikin mawuyancin hali, yankin Tal Sultan kamar yadda kuke gani. Al'ummar yankin Tal Sultan kenan da ke kudancin zirin Gaza suke ƙauracewa gidajensu bayan sojojin Isra'ila sun yi har-har a wajen, sun yi gargaɗin a bar wannan yanki. Waɗannan wasu ne daga cikin waɗanda suka yi gudun hijira, suna bayanin irin mawuyancin halin da suke ciki tare da kiran al'umma da su ji kansu su duba irin asarar da aka yi musu. Kamar da kuke gani a rubuce, tun bayan mamayar Gaza na farko sama da mutum 50,000 sun yi shahada, yayin da aka raunata sama da mutum 113,000. Bayan dawo wannan mamayar da aka yi a wannan watan, sun kashe sama da mutum 600, sun kashe mutum 673, sun raunata mutum 12,033. Tana ci gaba da bayanin yadda sojojin Isra'ila ke ci gaba da yin harbe-harbe, ake ta samun shahidai dama da hagu, suna faɗuwa suna mutuwa. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kuma tana addu'a ne, tana kira da a ji kansu game da halin da suke ciki.
يا الله يا الله. دبابات قصف علينا على الخيم.
Tana bayani game da yadda tankokin yaƙin Isra'ila da jiragen suke ruwan wuta akan su, akan wato tantunan su, suna musu kisan gilla.
قذايف وصواريخ ونترمى في الشوارع ونقع. بدنا الرحمة، بنطالب في الرحمة. الله أكبر ولله الحمد. بكفي استوينا، ماتوا أولادنا وماتوا بناتنا وماتوا أولادنا.
Duk da irin musibar da take ciki tana godiya ga Allah, ƴaƴanta sun mutu, iyaye da ƴan uwa duk sun mutu, to amma tana godiya ga Allah duk da irin yanayin da take ciki.
كل الشوارع.
Tana magana akan yadda aka tirsasa mata da yara da tsofaffi fitowa kan titi. Yar uwarta ta ba su shawara su fita su je a kashe su sa huta daga bakin cikin abin da suke gani.
لوقتيش بدنا نضل في هالمعاناة؟ احنا ورانا صغار، ورانا أطفال، حرام عليهم. حسبي الله ونعم الوكيل بكل واحد وصلنا لهالمواصيل.
شوف شوف الكاميرا، شوف عمو.
ما مر نص ساعة على طلعتنا كانت الدبابات قاعدة بتقصف والطيران قاعد بطخ علينا.
Take cewa Sai kawai ji muka yi suna yin Haka zalika jiragen sama na yaƙi suna shawagi akan mu suna harbi.
ناس كثير استشهدت واندفنوا في الرمل زي ما هم. ما في إسعافات، ما في صليب أحمر، الناس ماشي لها ساعات معهم كبار في السن وصغار.
Mutane da yawa sun mutu sun natse a cikin rairayi. Babu motocin agaji, babu da motocin Red Cross. Mutane suna ta tafiya na tsawon awanni a ƙafa, sun haɗa da tsofaffi da yara ƙanana, duka ba su san inda suke tafiya.
مش عارفين يتحركوا، احنا مش عارفين وين نروح، طلعنا بدون خيم، بدون فرشات، بدون اي حاجة، مش عارفين وين نروح، وين ايش نعمل في حالنا عشان الله مش عارفين يتحركوا، احنا مش عارفين وين نروح، طلعنا بدون خيم، بدون فرشات، بدون اي حاجة، مش عارفين وين نروح، وين ايش نعمل في حالنا عشان الله نجيب.
Ina za mu je? Babu tentuna, babu babu biyan wata buƙata, ba mu san inda za mu saka kanmu.
في السوافي وهم بمشوا فينا بالطخ، اليهود بمشوا فينا بالطخ، كل شوية يخبطوا لهم قذيفه يمين أو شمال، وإحنا بنمشي بين الطخ، واللي بيطلع هيك ولا هيك بموت.
ونص بدأ الخبط من كل الشقات، على خلايا الشمسية اللي لها علاقة في الناس، على البيوت، على الناس، ما قدرناش نتحرك بالمرة. الساعة 7:30 رموا أعتقد منشور صغير اخلي تل السلطان.
Duka suka na bayani ne game da yadda sojin Isra'ila suka zo suna mai kan uwa da wabi, su kashe mutane, su rusa gidaje, ko ina harba harba suke. An kashe mutane da yawa, yan uwansu sun binne su a cikin rairayi, kamar yadda bayanan su suka nuna a taƙaice.
يمرقوا عملوا طريق آمنة وطلعوا كذابين، صاروا يضربوا على الناس، استشهدوا ناس ودفنوهم في الرمل أهليهم.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan mata ne da maza da yara ƙanana da tsofaffi, an kashe ƴan uwansu a gabansu, kamar da take bayani, wasu sun mutu sun nutse a cikin rairayi saboda yanayin tafiya a cikin Sahara, yayin da sojojin Isra'ila ke bin su suna harbin su da tankokin yaƙi da ta saman jirage. Duk wannan a gaban idon duniya, ba wani jin kai, ba su san ma ina za su dosa ba, suna rayuwa an raba su da gidaje, ba su san ina za su fuskanta ba. Abin tambaya a nan shine, ina mafita game da halin da wato al'ummar Falasɗina suke ciki? Shin zunubin waɗannan bayan Allah da ake ɗauka, anya kuwa zai ƙyale duniya? Anya kuwa lokaci bai ƙurewa duniya game da taimakawa Falasɗinawa da irin mawuyancin halin da suke ciki ba?
Yadda suke ta ihu suna kira da a kawo ɗauki, amma duniya ta sa ido ta ƙyale, kamar ka ce an ɗaɗɗaure duniya ne da sasari, an rufe bakinsu ne da takunkumi. Wannan wace irin rayuwa muke ciki? Wani irin zamani ne? Wace irin musiba ce ta samu duniya gabaki ɗaya? Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu lokaci bai ƙure a duniya ba ta farka. Shi yasa har yanzu Hamas suna ta kira daga duniya da ta farka, ta duba irin abin da ake wa Falasɗina na kisan kiyashi. Wani yana cewa lokaci ya ƙure, kiran wasu ƙasashe da su Allah wadai ko su yi zanga-zanga ko wasu ƙasashe su fito su zaburo, kusan zaburo ta sama ta zama mara amfani yanzu, domin an kashe sama da mutum 50,000. Duka waɗannan ya ce jina ne ake zubarwa, ba ruwa ba ne ba. Amma duniya ta yi shiru, wacce zaburwa za su yi a yanzu? Wanda bai zaburo ba a baya, me kake tunanin za a yi wa Falasɗina nan gaba ya zaburo? Almuhim, babu wanda ya rage wa Falasɗina a yanzu sai Allah subhanahu wataala, kuma taimakon Allah na tafi. Duka manazarta waɗanda suka san jiya da yau, suna da suka san tarihi da sunnar Allah cikin kaunu, suna ganin cewa wannan alama ce ta kawo ƙarshen 'yan sihiyoniya, saboda duk lokacin da zalunci mai zalunci ya gawurta, wanda ake zalunta aka ɗau lokaci yana kuka, yana addu'a, yana gaya wa Allah, har ta kai ga ya yanke tsammani daga duniya za ta taimaka masa, ya dawo yanayin da ya kai matsayin an bai yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, ba mai amsawa wanda yake cikin matsayin ba Allah ba. A wannan yanayin da ko kafiri a wannan yanayin ba shi da wani zaɓi sama da ya kira Allah, mushriki a ruwa a irin wannan yanayin ba shi da zaɓi sama da ya kira Allah. Galibi a irin wannan yanayin taimakon Allah yake zuwa, Ubangiji sai nuna wa azzalimai ba su isa ba, waɗanda aka zalunta ya nuna masa bai yi bacci ba, yana jin kokensu, bai ƙyale su ba, bai sallama su ba, bai wulaƙanta su ba. Da haka wannan ana ganin duka wato alamu ne na zuwan ƙarshen wato gushewar Isra'ila a hannun Netanyahu. Lissafi ya nuna haka. In kuma bata gushe a hannunsa ba, to zai fara gushewa sannan tafi bayansa, zai fara rubtawa sannan ta rubta a bayansa, ko dai ta rubta tare da shi ko ya fara rubta ko tafi bayansa, domin ba zai yi duk waɗannan abubuwa da suke faruwa kamar da na faɗa, Ubangiji subhanahu wataala ya sa ido ya ƙyale ba tare da sakamako ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ma'anar hakan ta yiwu Allah ya ƙyale yana nufin Allah yana aikata zalunci ko yana goyon bayan zalunci, kuma Allah subhanahu wataala baya yin hakan. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine harin dakarun Yaman, inda Amidi Haya Sariya ya labarta. Ba sai mun sake kawo magana sa, kusan maganar nasa kusan irin dai abin da ya faɗa a baya ne, na wato yadda suke hari akan filin jirgin Ben Gurion, wanda hakan har zuwa yanzu ya hana wato hawa da tashin jiragen sama a cikin mafi girman jirgin sama na Isra'ila, filin jirgin saman Ben Gurion. A taƙaice Isra'ila ta samu matsalar tattalin arziki ta wannan fuskar, ta samu firgici da razani da rashin aminci a cikin yankunan ta da ƙasashen ta saboda waɗannan hare-hare na Husi. Babu aminci da ya saura a cikin Isra'ila saboda miyagun hare-haren da Husi ke kaiwa, tare da barazanar da suke wa hukumomi na hawa da saukar jiragen sama cewa filin jirgin saman Ben Gurion ba shi da aminci, kada su saki jiki, hare-hare za su ci gaba da wakana. Haka zalika Amir Haya Sariya ɗin ya tabbatar da yadda suka musayar wuta da sojojin Isra'ila waɗanda suke sarrafa jirgin wato USS Harry Truman da kuma wasu mahaya jirage na yaƙi na Isra'ila, kamar da ce sun yi gomurzu da su kuma sun yi nasara akan waɗannan sojoji. A taƙaice dai gomurzun bai wa Amurkawa daɗi ba, ga duka alamu a wannan karan ma tserewa suka yi kamar yadda wato abin da ya faru a baya yau kana. Bari mu tafi kan muhimmin abu na uku. Na'am, gabanin haka mu sani cewa duk wannan abu Yaman tana ƙara tabbatar da cewa suna yi ne domin kare al'ummar Falastinawa, ba za su daina ba sai an janye wasu takunkumi, an daina musu kisan kiyashi. A kula da wannan. Muhimmin abu na uku, harin wuƙa. Harin wuƙa wanda suke cewa amaliyatud dahas. Harin wuƙa ne da aka yi wanda ya samo asali tun a baya. Sukan kai Falasɗinawa lokaci bayan lokaci akan 'yan kama guri zauna. A wannan karan a yankin Yokna'im Illit, wanda yana cikin yankin Haifa inda Isra'ila suka mamaye, a kudancin Haifa nan gurin Yokna'im yake, a wannan yanki wanda ya haɗa tsakanin Yahudawa da Falasɗinawa bayan sun yi mamaye yankin, wato aka cakuɗa tsakaninsu. Amma sai dai babu wani hazizi, babu wani checkpoint wanda ya raba tsakanin yankin Falasɗinawa da Yahudawa, kusan a cakuɗe suke. Wannan ya sa idan wani zai kai hari a wannan yanki yake kaiwa cikin sauƙi saboda wahalar bambance tsakanin Bayahude da ainihin wato Isra'ila, musamman duka suna ɗauke da wato katin ɗan ƙasa na Isra'ila. To wannan ba Falastini kamar da rahotanni suka nuna ya zo ne kai tsaye akan motarsa. Da ya zo matakin farko ya kaɗe wasu, da ya kan wasu ya kaɗe, ya fito daga motar ya caka wani daga cikin su wuƙa.
Bayan caka wuka kan wani, ya buɗe wuta akan wasu da ke kan titi. Wannan ya faru a wata tasha da ke wannan yanki, wanda hakan ya bayar ga mutuwar mutum ɗaya tal a cewar kafafen yaɗa labaran Isra'ila. Ga dukkan alamu sun ɓoye ne, kamar da na gaya muku hakan a group. Haka zalika ya bayar ga raunata wasu waɗanda tuni an wuce da su asibitin Rambam a halin da ake ciki yanzu domin duba lafiyarsu, da gawar mutum ɗaya kamar da suke faɗi. Bayan ya aikata wannan aiki kamar da suke faɗa, ya yi yunƙurin guduwa, amma sun ci nasarar harbe shi, wato ko wannan wato ko mahari. Wannan ya sa tuni mahukuntan Isra'ila na ci gaba da yin binciken da suka ce sun gano cewa Bafalasɗini da ya fito daga yankin Green Line, ya fito daga yankin Green Line, yankin da wato ko Falasɗinawa suke. Manazarta na ganin wannan zai ƙara zafafa wato tsananin Isra'ila kan Laraba mazauna wannan yanki, kasancewar dama tun gabanin nan, tun bayan faɗa yaƙin Gaza, an sami tsanantawa. Itamar Ben Gvir, ministan tsaron cikin gida wanda ya sake dawo a karo na biyu a baya, tun a wancan lokacin ya jagoranci musgunawa tare da tilastawa gami da hana sakat ga Falasɗinawa wannan yankin. Na ɗaya, ya hana su yin koda zanga-zanga, irin zanga-zangar da ta shafi wato kira da a tsagaita wuta, bai yadda a yi ba. Sun hana, kana fitowa za a kama ka. Kai ba wannan ba, hatta rubutu an kai a Facebook ko a wani guri kana kira da a tausaya Falasɗina ko ka nuna kai ga halin da Falasɗina suke ciki ana zalunta, sai su sa a kama ka, saboda tsabagen zalunci da mamaya. Haka zalika sun kama mata da yara waɗanda ba su je ba su gani ba da sunan bincike, waɗanda da yawa daga cikinsu ba su samu kuɓuta ba, waɗanda suka kuɓuta yayin musayar fursunoni ƙalilan ne. Almuhim, abubuwa sun faru a wannan yanki wanda irin waɗannan abubuwa sun isa su sa Larabawa su riƙa ɗaukar zafi suna aikata irin wannan. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna a kai. Sai dai bari mu cike da na huɗu, shine mamayar su a yammacin gaɓar tekun Jordan. Yammacin gaɓar tekun Jordan yana cikin yankin da tun gabanin yaƙin 7 ga watan Oktoba, tun daga nan gurin, tun a baya, yanki ne da sojojin Isra'ila suka mamaye yankin, suke ci gaba da kisan kiyashi a wannan guri, suna azabtar da Falasɗinawa. Ya fuskanci hare-haren Isra'ila, an yi kisan kiyashi kala-kala da har sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta riƙa magana akai. Misali, tun daga shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2002, abin ya kasance shekara ta 2003 inda aka kashe sama da mutum 100 a wannan yanki a hare-haren Isra'ila bayan harin 7 ga watan Oktoba. Haka zalika Isra'ila ta mamayi sansanin Jenin a shekara ta 2015. Haka zalika sansanin Tubas da Nur Shams, duka waɗannan sansanoni sojojin Isra'ila sun mamaye su, sun yi kisan kiyashi, sun yi kame-kame. Duka waɗannan abubuwan mun yi magana akan su a baya a kaikaice a cikin wasu shirye-shiryenmu, inda muka ce sun mamaye yammacin gabar kogin Jordan, suna aikata abubuwan da suke aikata. To wannan yanki yana cikin matsala a halin da ake cikin yanzu, kamar da rahotanni suke fitowa cewa sojojin Isra'ila sun faɗaɗa mamayarsu a wannan yanki. Zuwa yanzu jami'ai na leƙen asiri na Gaza da kuma wasu daga cikin 'yan jaridu waɗanda suka bi diddigi kamar ma'aikatan Al Jazeera sun gano cewa Isra'ila ta mamaye kaso mai tsoka na wannan yanki a ɓoye a sirrance. Kamar da wasu rahotanni suka ce ta mamaye yankuna 13 ta wata siga ɓoyayya, ta ƙara faɗaɗa mamaya, tana so ta ƙara mamayar wannan yanki wanda ake taba ta kashi, ake musayar wuta tsakaninsu da Falasɗinawa akan Falasɗinawa ba za su yarda su mamaye yankin gaba ɗaya ba, su kuma suna ta ƙoƙari sai sun ƙara faɗaɗar mamayar wannan yanki, wanda yammacin gaɓar kogin Jordan yana cikin yankuna da hatta Saudiya take cewa ba za ta yarda ta ƙulla alaƙa da Isra'ila ta diflomasiya ba har sai an ba Falasɗinawa yankin su. To amma kuma Isra'ila hatta ɓangaren da yake na Falasɗinawa ne su take ta ƙara faɗaɗawa, wanda wannan yana cikin wato manufa ta mamaye zirin Gaza gaba ɗaya da ƙoƙarin ƙwace iko daga yankuna na Falasɗinawa da korarsu daga yankin. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan ayyuka ne na zalunci waɗanda kamar da muka faɗa Allah baya bacci, abubuwa ne da za su taso da wasu irin yan gwagwarmaya da suka fi na baya zafi, kamar yadda zaluncin da aka yi wa magabatan su suka taso da na yanzu, to haka zaluncin da ake wa zai taso da wasu. Irin waɗannan yaran ƙanana da ake haifa a tsakanin baraguzai, irin waɗannan jariran da yaro an haife shi an harbe uwarsa da ubansa ya taso a gidan reno, da irin waɗannan yaran da suke ganin wahala da kunci da suke jin ƙarar fashewar abubuwa, suka waye gari sun ga mace-mace kala-kala, ana wucewa da gawawwaki maza da mata ana binnewa a gabansu. To fa duk wanda suka surviving a cikinsu ba za su ji tsoron kowa ba, za su taso a wani yanayi na jarumta wanda babu irin waɗannan mutanen a duniya. Don haka wasu ke ganin duk abin da Isra'ila take a Gaza ba komai ke ƙara 'yan Gaza ba sai salaba, yana ƙara musu ƙarfi da jajircewa. Wannan zai haifar da wasu irin jarumai waɗanda ba sa tsoron mutuwa, waɗanda ba Amerika ba, babu wanda za su ji tsoro sai Ubangiji Subhanahu wataala. Ko Fir'auna da zai dawo duniya ba za su yi shakkar tunkararsa ba. Irin waɗannan jaruman suna tafe, ko an sani ko ba a sani ba, wataƙila ma bayyana su tana kusa, domin kuwa mu'ashirat, dalilai sun nuna cewa ƙarewar daular mamaya Na ƙara karatuwa. Duk lokacin da aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Duk lokacin da zalunci mai zalunci ya gawurta, ƙarshen sa ne ya zo. Duk lokacin da zaluncin da ake wanda ake zalunta ya tsanani, taimakon Allah na tafe insha Allahu ta'ala. Duk da haka ‘'yan uwanmu suna buƙatar tsananta yi musu addu'a, kada mu gajiya. Wataƙila addu'a ka za ta yi tasiri da makamansu ba za su yi musu ba, don haka kada a gajiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.